Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Masu kallon mu, barka da wannan lokaci. Sannu mu da sake kasancewa tare da ku daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV, hasken al'umma. Tare da ni Fatima Hassan. Za ku saurari labaran duniya domin sanin inda duniya ta kwana. Za mu buɗe labarun namu da ƙasar tarayyar Najeriya, inda za ku ji cewa matsalolin tsaro da ake fama da su a wasu sassa na jihar Kano ya tilastawa wasu daga cikin masu unguwanni da kuma dagatai ɗaukar matakin haɗin gwiwa da kuma dalilai domin tantance irin mutanen da za su bai wa damar zama a gidajen haya a yankunan su da kuma sayen gida a yankunan domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a jihar Kano, musamman ma ya yanzu da ƙasar kuma musamman jihar ta Kano take fama da tarin matsaloli na rashin tsaro. Sai kuma daga can ƙasar Nijar za ku ji cewa mambobin majalisar tuntuɓar juna ta ƙasar Nijar da ke matsayin majalisar dokoki ta bayar da shawarar sauya ranakun hutun ƙarshen mako a ƙasar daga ranakun Asabar zuwa Lahadi zuwa Juma'a da Lahadi, inda suke buƙatar gwamnati ta aiwatar da shi domin baiwa musulmi samun damar hutawa a ranar Juma'a. Sai dai wasu wannan batu ya zama abin muhawara a cikin ƙasar, inda ra'ayi ya bambanta a tsakanin ma'aikata da kuma malamai da ma al'umma a sassan ƙasar baki ɗaya. Sai kuma a ƙasashen Mali da Burkina Faso sun bi sahun Nijar wajen haramtawa Amurkawa bizar shiga ƙasar domin mayar da martani ga matakin Donald Trump na baya-bayan nan da ke sanya ƙasashen sahun waɗanda za su daina samun bizar shiga Amurka saboda dalilai na matsalolin tsaron da suke fama da su. A wannan Laraba ne dai ƙasashen na Mali da Burkina Faso suka sanar da matakin cikin wasu mabambantan sanarwa da suka fitar da ke nuna cewa kamar yadda Amurka za ta riƙa hana 'yan ƙasashen visa, su ma ko ba Amurke guda ba zai samu bizar shiga ƙasashen biyu na yammacin Afirka ba. Ministan harkokin wajen Burkina Faso Karamoko Jean Marie Traore ya ce matakin nasu da suka ɗauka martani ne ga irin abin da Amurka ta yi musu, yayin da takwaransa na Mali ya ce akwai buƙatar mutunta 'yancinsu a matsayinsu na ƙasashe masu cin 'yancin gashin kansu. Sanarwar ƙasashen biyu sun ce abun takaici ne yadda Amurka ta yanke hukuncin ba tare da tuntuɓar su ba, wanda ya sanya wasu wajibi da su ɗauki makamancin matakin domin mayar da martani ga ƙasar ta Amurka. Daga can ƙasar Ivory Coast kuwa, an gurfanar da wani ɗan majalisar dokokin ƙasar Mali, Mamadu Hawa Gassama, a Ivory Coast da ke maƙwabtaka da ƙasarsa bisa zarginsa da aikata laifin cin mutuncin shugaba Alassane Ouattara, kamar yadda lauyansa Mamadu Ismail Konate ya shaida wa manema labarai. Mamadu Hawa Gassama mamba ne na hukumar tafiyar da mulkin gwamnatin riƙon ɓangaren na majalisar dokokin Mali, wanda yanzu haka ke fuskantar tuhuma akan zargin da aka yi masa na cin mutuncin shugaba Alassane Ouattara na ƙasar Ivory Coast babu gaira babu dalili. A yayin da lauyan Mamadu Ismaila Konate ya bayyana cewa an kama shi ne da aka kuma garmugame shi a ranar 2 ga watan Yuli lokacin da ya kai ziyara a Ivory Coast, wadda kuma yanzu haka yake fuskantar shari'a bisa laifin da ya aikata na yada kalaman ɓatanci akan shugaba Alassane Ouattara a shafukansa na yanar gizo. Alakar diplomasiya tsakanin Mali da kuma Ivory Coast ya yi tsami tun bayan juyin mulkin da aka yi a shekarar 2020 da kuma 2021, wanda ya kawo Janar Assimi Goita kan karagar mulki a ƙasar Mali a birnin Bamako. Har ila yau a ƙasar ta Ivory Coast, 'yan adawa da Ivory Coast din sun yi watsi da sakamakon zaɓen da ya nuna jam'iyya mai mulki ta RHDP ta lashe fiye da kaso 97 cikin 100 na kujerun majalisar dokokin ƙasar yayin zaɓen da ya gudana a ƙarshen wancan makon da ya gabata. Antoine Tiemoko Asale na jam'iyyar Independent ne daga cikin 'yan majalisar da ke shirin yi wa kujerunsu bankwana sakamakon kayan da suka sha. Yayin taron manema labarai da ya kira, ya ce magudin da aka tafka ne ya baiwa jam'iyya mai mulki rinjaye take ikirarin samu. Waɗanda suka mutu sun fito ne daga ƙasashe guda 30, yayin da mutum fiye da 3,000 ne suka rasa rayukansu a yayin da suke tafiya cirani zuwa ƙasashen Turai ta hanyar Spain. Fiye da mutum 3,000 ne dai suka mutu a ƙoƙarinsu na kaiwa Spain ta teku a shekarar 2025, in ji wani rahoto, abin da ke nuna babbar raguwa da yawan mutane inda aka kwatanta da watanni 12 na baya-bayan nan. Ƙungiyar sa kai ta NGO Médecins Sans Frontières ta ce mutum 390 sun nutse tsakanin watan Janairu 15 ga kuma ƙarshen shekarar 2025, ciki har da mata 192 da kuma yara 437 waɗanda suka Sun fito ne daga ƙasashe 30, kuma mafi yawansu daga Afirka ta Yamma da kuma Arewacin Afirka da Pakistan, Syria, Yaman, Sudan da kuma Iraki da ƙasar Masar. Masu fafutuka sun yi gargaɗin cewa raguwar mutuwar ba tana nufin tafiye-tafiyen sun zama masu aminci ba ne, maimakon tsaurara matakan da ya kamata a ce gwamnatocin sun yi, musamman ma akan iyakokin ƙasashen. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta duniya IOM ta ce sama da fararen hula 4,000 ne suka tsere daga jihohin kudancin da arewacin Kordofan a kudancin Sudan a cikin kwanaki 3 da suka gabata sakamakon rashin tsaro da ke ta'azzara a yankin. A cikin wata sanarwa da aka fitar a ranar Talata, Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayar da rahoton korar mutane 1,500 zuwa 2,500 daga Al-Kuwait a kudancin Kordofan, baya ga mutane 375 daga Kaguli da kuma wasu 495 daga yankin Dillin da ke jihar Tsakiya daga ranar 27 zuwa 29 ga watan Disamba. IOM ta ce mutanen da suka rasa matsugunansu sun koma wurare daban-daban ne a jihohin arewacin Kordofan da kuma kudancin Kordofan a White Nile. A arewacin Kordofan, ƙungiyar ta samu labarin tisasawa mutane 1,020 gudun hijira daga ƙauyuka da dama. Daga ƙasar Burkina Faso kuwa, ta mayar da martanin bayan sanya ta a cikin jerin ƙasashen da gwamnatin Trump ta haramtawa shiga Amurka baki ɗaya. Burkina Faso ta yanke shawarar ɗaukar matakin irin wanda Amurka ta ɗauka na hana biza ga 'yan ƙasar Amurka bisa ka'idar ramuwar gayya, in ji wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Burkina Faso ta fitar a ranar Talata. Gwamnatin Burkina ta ce ta ci gaba da kasancewa mai aiki da ka'idar girmamawa da juna da kuma daidaiton ƙasashen da kuma ka'idar ramuwar gayya a cikin dangantakar ƙasa da ƙasa, in ji sanarwar, tana mai jaddada cewa ƙasar ta yammacin Afirka ta kasance a buɗe ga haɗin gwiwa bisa girmama muradun juna da kuma dukkanin abokanan hulɗarta. Daga ɓangaren Isra'ila kuwa, ta sanar da amincewa da Somaliland a matsayin ƙasa mai 'yanci, lamarin da ya haifar da suka da kuma takaddama daga wasu ƙasashen. Isra'ila ce ƙasa ta farko a duniya da ta sanar da ɗaukar wannan matakin kimanin shekaru 30 bayan ta sanar da samun 'yanci daga Somaliya. Shugaban Somaliland ya kira amincewar ta Isra'ila da nasara babba, amma Somaliya ta yi watsi da lamarin, wanda ta ayyana a matakin karan tsaye da take 'yancinta. Haka kuma ƙasashe irin su Turkiyya da Saudiya da kuma Tarayyar Afirka da wasu ƙungiyoyin na duniya sun ƙi tsoma bakinsu a cikin wannan lamarin. Masu kallon mu, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen labarun namu da kuka saurara a taƙaice daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV, hasken al'umma, tare da ni Fatima Hassan da aka ke cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin sauraron labaran duniya da kuma sanin inda duniya ta kwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.